Farauta kake so ka ga babban naman daji ka kama shi, ko ta hanyar harbi, ko ta hanyar farautar karnuka, ko ta hanyar tarko, to lallai labudda tun da dajin Gafan ya ƙare sai na Falgore, na Falgore kuma dajin gwamna ne. In ka shiga dajin Falgore ma da niyyar farauta a wani yankin an same ka, to zai zama ka aikata laifi ne a jihar Kano kenan, domin daji ne wanda aka keɓance shi domin a daina kashe wannan namun dajin, domin su ci gaba da hayayyafa, domin suna da alfanu a wurin al'umma, wanda su kansu namun dajin akwai sana'a ta hide and skin, wadda an yi amfani da ainihin fatocinsu, kiraga na namun dajin, wasu abubuwa ne da suke kawo kuɗi mai nauyi ko da a ƙasashen waje, wanda mu mutanenmu muna yin wasa da abin. Ba mu san wani dalili ne yasa gwamnati ma ta killace daji ta ce ba za a yi farauta a ciki ba, saboda muhimmancin daji da albarkatocin da Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta ya tanada a cikin dazuzzuka. Wannan dalili ya sa tsawon shekaru mu muna yin farauta a kudancin ƙasar nan, musamman kudu mafi kusa, kamar tsakiyar Najeriya, wanda ta hada da tsakiyar arewacin Najeriya, wadda ta hada da irin su Niger, Nasarawa State, Plateau, Jos kenan, da Taraba, da Plateau, Jos kenan, da Benue, da Kogi, da sauran wayannan jihohi da suke tsakiya, da Kwara. To wayannan tsakiyar arewacin Najeriya a yanzu farauta mafi yawa ta fi komawa can, in ba can kudancin kudu za ka je ba, ko kudancin gabas, ko kudancin yamma, yankin Yarabawa. To tsawon shekaru farauta ta daɗe da komawa can. In dai matuƙar kana so kai farauta ne ka samu naman wadatacce, mai sayarwa ne kai da naman wanda ka mai da shi sana'a, ko kuma yin farauta don motsa jini, don sha'awa, don sabo, don jarumta da sauransu. To dole ne mutum zai bar jihar Kano ya tafi wannan jihohi. Tsawon shekaru sama da shekara 35 mu muna farauta a jihar Kaduna, da ainihin garin Kaduna babban birnin, ƙauyukansa, da kuma ainihin wasu ƙananan hukumomi a yankin Zazzau. To duk wannan a guraren farautarmu ne, wanda ba zan iya mantawa ba. Na baka wani tarihi na wani ƙaramin ƙwaron daji da wasu na iya raina shi. Ba wani ƙwaro ba ne ba, kurege da kake ganinsa ba ƙaramin ƙwaro ba ne.
Kurege.
Za ka sha mamaki, na ga waɗanda ya ciza suka mutu, ya je mai musu sanadin rayuwa. Aƙalla ba zan kasa sanin mutane biyar ba daga cizon kurege Allah ya musu wa'adi, shine sababin rasuwarsu.
Shi ma yana da kwakwamai kenan.
Yana da ƙwari da gaske. Babu abin da ba za a yi ba. Wani an yi a yi sa'a a samu mutum, wani kuma duk abin da za a yi sai ka ga mutum in aka zo da ƙaruwar kwana sai ga mutum ya rasu.
Ya rasu.
Wani kuma na san wanda ya cuta, ya cuta da zamanin a ce lokacin da cutar zamanin nan ne ta zo kanjamau, sai a ce kanjamau gare shi, amma kuma saboda yanda ya sha wahala, ya rame, ya sha baƙar wuya, amma Allah ya tashe shi daga baya kuma sanda lokacin sai ta wani sababi kuma Allah ya karɓi rayuwarsa.
cizon
Wannan na san shi, mun yi tarayya da shi, mun yi farauta da shi ba adadi. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Kuma mai gidana ne, sunansa Musa Bacaki, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ƙwarai da gaske, wannan na da tabbacin wannan yana ɗaya daga cikin bala'o'i na naman daji. To wata rana muna farauta a Sabon Birni.
A Kaduna ne dai?
A jihar Kaduna.
Muna shiga farautar ne ta kwanar shiga airport, titin Mando na hanyar Lagos. Shi dajin yana da mafita biyu. Wani lokacin an ebo shi da yawa, to ta Buruku ake fitowa. Akwai wani zabuwa tank na ruwa a titin kan hanyar Lagos a wani gari Buruku. Burukun nan parking space ne, duk direban tirela da yake bin hanyar Lagos ya san wani gari Buruku. To wani lokacin ebo daji, an ebo shi da yawa, sarkin dawan ya buɗe kafa, an yi nisa, to ana fitowa Buruku a farautar Lahadi, farauta ta tashi. Wataran kuma ana fitowa Sabon Birni, inda za a fito kan titin da ya tafi daga Zaria zuwa Kaduna. To za a fito Sabon Birni, cikin Sabon Birnin daji za a fito kan titin Zaria zuwa Kaduna a wani gari mai railway nan, ta nan ake fitowa. Sau da yawa ranar Lahadi farauta ta tashi. To wannan rana da muka wannan farauta a Sabon Birni, irin farauta ta tuwo ƙarshe, an fara ruwa, ruwa bai ƙarfi ba. To lokacin ba a rufe farauta ba. Abin da ya faru na wannan sharrin ƙwaro da kake gani, wato ina tabbatar maka wannan ƙwaron ya taso ya keto cikin kannuka da mutane. Kurege ne ga kannuka gwanaye, wannan ya mai bara bai ɗauke shi, wannan bai mai bara bai ɗauke shi ba. Wata karya da ta tsinko a hannun wani yaro na, kan ya cire mata zargiya ma, saboda gwana ce kare, riƙe ta ake yi sai an ga nama.
Sai a saka ta.
Sosai normally ake sakinta daji daji, an ɗan wahala, sannan jiki ya fara laushi, to sannan an sake ta ba za ta je ta ringa shirme ba. Amma farkon daji duk sai ta shirme, ta je ta kama su ma nama. Saboda haka garin kan ya zare mata zargiya kawai ta fita. Fitan nan da ta yi ido a rufe, kasan idan ruwa da ki faƙo, gashi ya daddare, taɓa-taɓan nan kamar tsohon taɓo ya bushe guri. In ruwa da ki taɓo yadda ki faƙo na taɓo, santsi yake yi kamar sabon siminti, kamar an sa karkashi. Wala karen nan da ta to ido a rufe, sanda ta biyo ta tsakankanin kafata ta ɗauke ni, da na zame kafata ta hagunan daidai gwiwata, ƙarar da kafata ta yi, duk wanda yake kusa-kusa da gurin sai da ya ji ƙararta.
Subhanallah.
Ko ni na kaddara sai abin da Allah ya ko na karye bal saboda ƙara. Shikenan na waɗi zaune, kankace mai gumi ya rufe. Akwai wani dawa ana cin Baban Titi, ɗan zaniya, amma yana zaman harkarsa ta farauta a Ƙofar Bai. Mai dawa an yi gaba, na waɗi nan gefen wani bakin wata gaba ta wata rafiya, sai kira yake, "Sarkin dawa Bala, ka dawo." Ya ringa kakatu, mutum ne mai kakatu a daji, ihu kaza kaza kamar da zare su ta dariya, na da barkwanci. "Sarkin dawa Bala, ka dawo, dan babba ka dawo, Sani Gani ku dawo, Tallame Ƙaho ku dawo." Duk waɗanda mutane lissafa ma sun rasu, Allah ya ji kansu.
Allah ya gafarta.
Duk manyan dawoyin ne wanda suke jan goron farauta. Alaska ya kare, yadda ka ji haka wannan jafa'i, Alaska ya kare kai tsaye. Wannan sarkin dawa Bala, Allah ya ji kansa, ƙarfin mutum da ya zo da ya kama kafar tawa ya ɗame ta, ya fake ni ina waje, ya sara ta tare da cewa kat, sai kokon ya koma take, ya addu'o'i ya tofa.
Amin.
Wallahi cikin ƙudurar Allah sai na miƙe. Kaga da na miƙe malam, akwai wani kare na soja, wani durwa mai ƙube. A rana in dai da zomo a daji, in dai da zomo, zomo na fita, kan wani kare ya kama zomo, wannan sojan ya kama zomo.
Kama shi.
Kuma ina gaya ma, in dai zomo na fita bai kama zomo ba a rana, ya kama 20.
Biyar ba a zomo ya kama bakwai biyar. To ko daji ne ya daji aka rasa nama, ka ji an da za a ce soja ya kama ko haka mutane.
So da ya zama sabo.
Eh, kuma wato karan iya karan wato ya ja min sanin jama'a a daji ba adadi, saboda masu karɓar nama a bakin karen shi wannan soja wanda ban ma sani ba, in ta ɗauro wani ya sati ya zago ya ce da na fa ci lankon ka fa. Na ce hawa na alce wallahi zo mu bi mu karɓa a bakin karen ka, na karɓi da wani ya ce na karɓi ya ci rabi, ta dariya. In ce to ko zama yan fashin naman daji kenan, ai ta dariya. To saboda haka shi yasa da kake ganin shi naman daji da kake gani yana da baiwa kala-kala, ba a raina shi. Wannan kurege da sanadi ne ma na rayuwa sai ya ja.
Sai ja.
To ina gaya maka, mutane aka tafi, aka tafi, aka yi nisa, ina lallaba wannan kare na mai azaman nan. Wallahi da ya ga lallaban ta yawa, ya yi gaba ya kama nama. In yara na na kusa su karɓa, in ba sa nan ba za a karɓa ba. Ni dai ban fito buruku ba, farauta fa ta juya, saboda lokacin azahar ta yi, ana karyakawa neman hanyar fita daga daji. Wallahi ban zo buruku ba ni sai da rana ta haɗi, sai da isha'i, sai wurin 9 na fito daga daji. Tun wanda suke lallaba ni, ana lallaba ni, ana lallaba ni a daji, kai ni gida. Ka san ɗaukar mutum a daji ba daɗi. Inda za ka lallaba dai za a ringa ma kangi, ana ɗan shafawa kaɗan, ana riritawa, ana ɗan ja, a yi kora a dawo, saboda wani bai da lafiya. Akwai kara mafarauta, ba za a bakka wani sababi kuma ya same ka ba, tunda komai na iya samun ka. Haka aka ringa lallaba na kallaba, duk wanda suke lallaba ran kowa sai da ya gaji ya sara. Ka san da yunwa, ga kishi, ga wahala, jeji ba daɗi. Duk abin da baka zato ya same ka a daji sai ya same ka. Eh, dai tsarin Allah kullum. Saboda haka kowa ya tafi, kusan ina jin wanda ya rage yake lallaba ni daga roti mai ƙaho, shi ma Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, yana kafaɗa ta ta dama nan, Ibrahim Didi Bansun, wani yaron mu a bakin ruwa Kaduna. Sai wani yaro namu tare da yana bayana, duk sauran samarin ma nawa duk sun yi gaba.
Gaba.
Shi ma nan karen na da duk inda na sa kafa yana da shi ma ya gaba, yana ta kama kamansa. Karen yana zuwa bakin titi, Allah ya ji kan Nasidi na su da Kodabu, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Yana zuwa ya ce, "Kai, wannan ba karen Alaska ba ne ba?" Sai karen Alaska ne wannan. Aka kira, aka kira, ya tsaya ya gaba, ya tsaya ya gaba, har Nasirin ya sa ni yaro ya lallaba, sai sa mai zargiya, sai ce, "Ku daure shi, karen Alaska ne wannan, ga can zai buwa su." Da karen ya salwanta. Da Allah ya taimake ni muka fito daidai da zabuwan nan ta ruwa. Muna fitowa sai kira mai ƙaho yana kira, ana ta kira na da ƙaho, sai na kaɗa gurin. Ana za ka ce, "Ina sojan ka ne?" Na ce, "Ba ku san me ya same ni ba." Ya ma kana ɗingishi? Na ce, "Wallahi rauni na samu." Nan da nan suka samun ruwa a gwangwanin madara Nido, sai da ya tafasa aka mammatsa mun, aka mammatsa mun, aka mammatsa, aka yi addu'a, aka shafe da rab duk kafar, a kawo garin magani na maɗora aka shafa. To dai ni kuma na da wata al'ada, duk dare an tashi a farauta, duk dare daga dai Kaduna da sauran ƙauyukan Kaduna, to sai na ga gida. Ni kowa ya san mota ta, to zan biyo dare ne. In ya so asuba na yi mun shigo Kano. Haka ku haka muka to gida. Ranar ma da yake ba mu je da mota cikakkiya ba, haka muka ɗauko ta mota shata irin Mitsubishin nan, ta sauke mace shi iyakarsa tashar Unguwa Uku. Tashar Unguwa Uku nan na zauna na sallah, ban gane jikina ya tsami ba da yanzu tankwasan sallah kafa ta ki tankwasuwa.
Sannan jiki ya fara
Eh, sannan kafa ta ki tankwasuwa. Wallahi a wannan sababin sai da na kwana 30 cif, wata ɗaya, tankwasan sallah na kafa hagu na baya yiwa. To.
Kuma ya kasance duk sanyi na damuna ko na waje kaji gurin yana dan Motsawa.
Yana motsawa.
To duk kaga wannan sanadi ne na ƙwaro na daji.
Daji. Tuna ganin bara mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora, kuma sai mu duba saƙonni, musamman wanda suke kallon mu kai tsaye a wayoyin hannunsu a shafinmu na Facebook da ma waɗanda suka turo saƙonni, kuma insha Allah za mu buɗe layukan waya mu ji daga gare ku. A masu saurare, bara mu ji hutun takaitaccen lokaci. Da sauraron mu, barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kafin mu tafi kun ji mu a kashin farko na shirin, musamman yadda bakon namu wato Alaska ya ba mu labarin arangama musamman da aka yi da ƙaramin kwaro. Kuma cikin yadda Allah yanzu ma za mu dora mu ci gaba da tattauna da muke.
To alhamdulillahi, kamar da nake gaya ma, farautu sun ba arewaci nan inda ta babban nama ce. Ka duka masu nasara nan su Filato nan ne gurin da za a samu mazo, a samu gada, a samu batsiya, a samu maraya. A duk waɗannan namun dajin da kake gani wanda manya ne, fatoci ne waɗannan, to duk a nan haka ake samun su a kudancin nan.
Wai shi mazo farin jini ne da shi a gurin mafarauta ne? Don duk mafaraucin da zai baka labari sai ya baka labarin mazo.
Ka san nama ne wanda Allah, naman daji ne wanda Allah ya wadata mu da shi a nan ƙasar Najeriya. Eh, muna da yawancinsa. Yanzu da mazanmu na Najeriya da na Chadi da na Niger suna da bambanci. Eh, ko a yanayi suna da bambanci. Akwai kaji, akwai gwanki, akwai gwambaza. Duk wannan namun daji ne, fatoci ne waɗannan duk masu ƙaho. Akwai maraya, akwai mariri. Duk wannan namomi ne na daji da yanzu kamar mariri da kake gani, idan ya ji kwaram an yi harbi, wallahi dan wuni zai yi yana gudu bai tsaya ba. Wuni.
In dai ya ji harbi.
In ya ji harbi, idan kuma ya sako gudu, marirai suka taka suna gudu, ka ce su kuwar da kai ce. In dai ya ji harbi an ce kwaram bare a harbar nasa, to ina tabbatar maka in ya fara gudu wallahi sai abin da Allah ya don wuni za su yi suna gudu ba su tsaya ba. Inda duk suka tsaya kuma suka kwana suka yada zango gaba za su sa ka ga da yawa a farauta za a ga kan a kashe mariri ana da A shi bai yadda da motsi ba.
Ana jima.
In ya ji motsi, to zai yi gaba da wuri. Yawanci 'yan taraka sun fi kama shi, masu yin taraka irin gobura nan masu tarko.
Tarko.
Eh, su ma'abuta yin tarko ne bayan harbi da suke yi, to suna yawan tarko. To duk inda hanyarsa yake sun sani. Kuma daji ka san baiwa baiwa ce. Yanzu wani mutumin yana bin daji, malamin nama yanda daji yake sai hankalinka ya tashi. An yi wani Malam Muhammadu Bazanfare a Zariya, yana ja mana kafa, sarkin dawa ne. Wallahi idan ya zo duba kashin gada, in na safe ne zai ce a wannan kashin kwa na safe ne.
Da safe ne.
In kuma yanzu zai ce ka wannan gada yanzu kwa ta kashin nan da an yi gaba za a same ta.
Same ta.
Wallahi da kasan gandun daga da ake ta ana gaban za ka ga an same ta.
Fikira.
Haka ko in mazo ne baiwa gare shi. Kuma na san mutanen da ko batan kai muka yi a daji wallahi sun fito da mu. Allah ya musu baiwa su kuma sanin daji a ƙasar Kaduna dai da muke farauta. To yannan mutanen baiwarsu ta isa, ko ɓatan kai aka yi za su fito da ku, saboda yau da kullum, saboda yau da gobe kawai, saboda ban daji. Ina baka labarin mun yin farauta a wani gari Share a ƙasar Filato da iyakar Bauchi, irin su Laru, irin su Bukka, irin su Gumau, irin su Jajuwal. To a Sharan an yi wani Bauchi, sunansa ne kwanta ma shi, biri kawai yake bugu.
Biri kawai.
Domin idan ka tadda rumfarsa za ka kyafaffun biri ma guda biyu a nan gwafar da wannan gwafa, wayannan sun kyafe sun bushe ƙarau, ya ba su irin kamar symbol.
San wani abu? Wallahi azimu bare ne sanadinsa. Wannan abu ya ba kowa mamaki. Yanda abin ya faru, wallahi an gaya ma sai kaga kamar mutane. Wannan abu ya ɗaga mana hankali matuƙa da muka samu labari. Allah ya ji kansa da rahama. Abin da ya faru a bukkarsa da take a gindin wani dutse, kuma a dokar daji, dabarsa ce dai, an zo aka tadda gwafarsa da komai, nan yake aje bindigarsa da komai, nan ne gudansa, gurin bandarsa da duk abin da zai yi. Masu sayan nama, masu cin birin su zo saya a gurinsa. Da shi mu'amalarsa ce, biri ya fara ba shi, biri ne tsara abinsa da yake harba. Mu kuma kaga tun da haramtaccen nama ne a gurinmu, ba ruwanmu da shi. Wanda kuma bai damu da tsari na shari'a ba, shi kuma zai sai da biri, zai sai da gadi, wanda ake cewa naman arna.
Naman arna ba.
Yau wanda suke ce mai mugun da gadi kenan. To kaga wasu duk suna sai da shi, gashi kuma da tsadan nama, kuma su mutanen kudu suna son sa.
Suna son.
Eh, yana da kuɗi, yana da tarin nama. To amma dai mafi yawa wanda yake ɗan kaucewa shari'a, to mu ba ruwanmu da karnukan ma an suka kashe, ana cewa aladen daji suna kashe shi ma, mai mun kokkore karnuka an goge musu ba ji kyama dai haka, ba ruwanmu ya abashi. Su kuma wanda suke wanda ba addinin mu ɗaya ba da sun zo su yi murna, su ɗauka, su yi buɗa, su yi godiya, su je su sayar koma mai duk za su yi si.
Kenan sun
Amma don mutanenmu wanda duk ya damu da addini ba ruwansa, wanda kuma yake ganin cewa shi zai amfani da shi akan wannan ra'ayinsa ne, a ga suna wani ya yi amfani da shi. To wannan mutum ran da wa'adinsa zai sauka, ya yawo ya gaji, jingina ya bindiga yana bacci. Wallahi yana baccin nan birai suka zo suka caffe shi, suka hau tsauni da shi. Wallahi zancen da nake gaya maka wa'adinsa kenan. Su suka kashe shi. Amma ko shi wallahi yana raye aka ce biri nawa ka halaka, wallahi bai san adadinsa ba. A share yake shi wannan baushen. To kaga yana ɗaya daga cikin haɗarori na naman daji. Kuma kamar gwanki da kaje ana cewa mai rangwangwa, in gwanki ya wada a kudu, ina gaya ma an gama wawarsa, ina gaya ma madaukin kan gwankin sai ka ga ba duba. Wani ya ɗauka ji zai kamar kiyashi na Eh, zai yi ƙoƙarin ya yar, amma wanda duk ya mori burgi shi da ma ya ce abin mai kankan ma yake sai yana zuwa shi kan zai runguma ya tafi da shi.
Kiyashi na bansa to. Runguma, Shiri.
Ya tafi da shi lafiya lau, saboda yana da burgi na hayakin kwarin daji. Wani nama na faɗuwa, in ya kurkura gari ruwa na birgi a jallansa ko a robarsa, in ya fesa a nama, Kowa ta da bashi gazar-gazar zai yi tsiya zuwa can zai kwanta.
Kenan. Kenan an gama da shi.
Shi wanda ya kwanta shi kenan ya zama nama, ya dai a ɗauka. Kowane yaro ne ma ko sabon na barza ce ɗauki matafi. Kuma shi ƙwari babu wanda naman daji ba wanda baya yi ba, ya tsautsayi ne. Wani birgin na kama kana ji sai ya ƙi amfani, sai ya ƙi amfani. Tunda akwai shekarar da ne muna farauta, mun je wani daji a ƙasar Bauchi, wato a wurin mai kwangi ne muke yawon. Saboda haka muna tafi a daji, mutane sun yi nisa, mun shigo wani yanayi wanda kai da kaga yanayin gurin a dajin kasancewa baiwa Allah tana tattare da kai, ka san nan ba gurin mazaunin bil'adama ba ne ba, sai kaddara irin wannan ta farauta. Wani gurin Allah ya kai ka baka ƙara taka shi ba kuma har ranar tashin alƙiyama. An wuce sosai, mun biyo ta gefen wani dutse da kogo a ciki.
Ka san dan farauta kamar ma ya leƙa saƙo nan, ya leƙa saƙo nan, ko zai ga wata ajiya ta Allah. Haka kaiwar ido na wala da tsohon maiki ya yi zuba, duk jikinsa jan nama ne, sai ido jajawur, sai takwannan fato-fato da faratansa, dole in kai kallo ɗaya ka ɗauki idanunka. Haka da Allah ya kai ido na, Allah tun daga tsakiyar kaina na duniyar har tafin ƙafata, sai na ji na kawai kamar na kame na neman kasa jefa ƙafa ɗaya gaba. To akwai wani dattijo a baya, a ce kai gaba dai, gaba dai, mu je dai. Wane ya ji shiru, ya ga na ɗau ƙafa ɗaya ka na coge ta, sai yana duba sai ya ga me na gani, sai ɗan tankaɗa na gaba. Yana tankaɗa na gaba ya gani ajiyar zuciya, sai ya zaunar da ni ɗan jim kaɗan, ya ci gaba da hirarsa, sai hawa wani hage a jama'a ya manta da ni. Da karnuka guda biyu nawa suka dawo ka gefe na suka ɗan zauna, kuma dama kamar yadda nake baka labari irin an yi gaba ne ina baya haka.
Baya.
Yi wani dalili ya tsaye da ni a baya. Saboda haka mai zai faru, ya fuskanci na ɗan shiga yanayi na firgici, shi ya buɗe angararsa, ya kaɗa burgi, ya ba na sha, ya shafe min fuskata. Zuwa ɗan jim kaɗan sai kamar ɗimuwa ne, sai hankali na sai ya waye, sai ce tashi mu tafi. Sannan nake tuna cewa ga abin da ya faru. Muka yi gaba, muna gaba, ana cafa, ana cafa, ana farauta, ana samun ebewar kewa har abin ya wuce. Kuma daga ganin wannan ƙwaruwan maikin, ƙwarinta ya taɓa ni. To haka naman daji da kake gani, duk wanda ya gan shi kare na yi daidai da kurciya, kowane irin naman daji ba wanda iska ba ta Eh, kuma ni na ga yaron da daga harbin hasbiya, da ya harba hasbiyar, wuyanta haka ya lankwashe, ya karye, baka ta waɗo tun da ƙirji.
ba ta hawa kansa.
Wallahi ina gaya ma haka wuyan yaron Wallahi ya kare.
ya shi bayi. Hasbiya dai wannan wanda ake
Wallahi nake gaya ma haka wuyan yaron nan ya lankwashe, shi ma ya koma baya waiwaye, ba a ɗau tsawon lokaci yana wannan jiya bai rasu. To shi da kake gani tsautsayi akan naman daji sai abin da ka gani. Kuma na ga wanda aka yanka gada, ana yanka ta ya buɗe jini, ya buɗe baki, ya tari jini.
Ya sha jinin?
Da bakinsa ya sha, kuma sanadinsa kenan. To kaga abu ne wanda ya saba shari'a dama, saboda rashin hankali na yaro ya tari jinin ya sha, shine sababinsa. To saboda game da masu sha'awar farauta, masu
Masu text ba wasu nake son
wannan kaɗan da haɗarori na farauta.
Farauta.
To dole mutum yana farauta sai ya ringa neman taimako gwargwado da addu'o'i da zai ringa yi, da kuma wannan birgin na hayaki da kake gani don tsarin sharrin naman daji, to fa yana da matuƙar muhimmanci a harkar daji.
To bara mu duba saƙonni. Akwai wannan saƙon ya ce, salam, ina kallon ku daga Tripoli, ina muku fatan alkhairi da fatan Allah mai da mai dawa gida lafiya. Sako daga Mu'af. To wannan daga Libya ma yake kallon.
Tripoli ba, su ma gaga akwai ƙwarin daji a gurin Kala kala.
Wacan. Wannan ba ya ce fata alkhairi ga babban bako, sako daga Real Idris Kasim KPM. Saifullah Idris Burji ya ce, salamu, kai tsaye ina kallon ku daga jihar Niger, ƙaramar hukumar Gurara, garin Lambata. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da sarki gida lafiya da shi da jama'arsa baki ɗaya. Sako daga Saifullah Idris na Kano. Muna yi wa babban bako barka da zuwa daga Ahmad Tsatsan. Sai wannan Alhaji Ahmad ce ina muku fatan alkhairi, Alhaji Ahmad Mai Rake Ƙofar Dawanau. Ina mika saƙo gaisuwa ga babban bako, kuma ina kallon ku kai tsaye da Karorin, ƙaramar hukumar Rano. Mu ne yaran Aminu Mai Dawa, ko ka ce Aminu Dogo. Wannan ma ya ce fatan alkhairi, barka da zuwa, ina kallon kai tsaye daga Lagos, sako daga Abu Yusuf. Muna babban bako fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, daga Alga Dan Batta. To Alga, muna godiya. Sai Asifu Sharif Abdullahi Adam ya ce Allah ya ji kambar Dan Madaki. To amin su amin. Sai wannan ma ya ce salamu, Allah ya ƙara buɗi, a miƙan gaisuwa ga sarkin dawa, sako daga Sha'aibu ana dariya. Sadisu yan tasu shi ma ce Allah ba da sa'a. Sai wannan saƙon shi ma ya ce ina muku fatan alkhairi, kuma ina kewar Bardan Madaki, Allah ya ji kansa ya sa aljanna makoma. To amin sun amin. Sako daga Umar Faruk Hamza. Fatan alkhairi daga Usman Sale Mansur Labaran, shi ma fatan alkhairi. Sai kuma babban bako barka da zuwa, Safiyanu Yakubu. Sai kuma Ibrahim Sale shi ma ya ce fatan alkhairi. Akwai saƙon fatan alkhairi ga shirin Maza Gumbar Dutse, addu'a ga Bardan Madaki da fatan Allah ya ji kansa. Sai kuma Mutaka ya ce Allah ya ƙara basira, ina matuƙar son wannan shiri wallahi, sako daga Baffa daga Kamaru. To shi ma wannan sako muka dan samu daga wanda suke kallon mu kai tsaye. A saƙon da muka wallafa kafin fara wannan shiri, wannan ya ce Allahu akbar, Allah ya ji kambar Dan Madaki. Wannan ma ya ce masha Allah, muna tare da ku kai tsaye. Sai kuma wannan ce fatan alkhairi gare ku ma'aikatan Rahama Rediyo, ina yau jagora barka da zuwa da fatan Allah mai da shi gida lafiya, sako daga Ɗahiru Faruk. Wannan ma ya ce muna godiya. Wannan ya ce Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya, ina roƙon wannan gida da su yi ƙoƙari su buɗe mana WhatsApp domin mu dinga ba da mu da muke da nesa mu dinga turo ko kuma sauraron wannan shiri. Dan Allah ya yi ƙoƙarin yi mana haka, daga Ɗan Yobe. To Ɗan Yobe, muna godiya, za mu kuma mu duba yiwuwar buɗe shafin a WhatsApp. Fatan alkhairi Amir, da kuma wannan ma saƙon fatan alkhairi ne. Sai wannan muna maraba da zuwan babban bako, tambaya ta shine wasu irin gudunmawa zai bayar ko yake bayarwa wajen magance matsala cikin garin Kano, sako daga S Zahar. To wannan ma ce Umar Jikan Baffa daga nan Gombe, ina muku fatan alkhairi. Sai wannan ma ya ce salam, fatan alkhairi, shirin Maza Gumbar Dutse ya yi mana buƙatar kowane lokaci, Allah biya mana buƙata a kowane lokaci, sako daga Ahmad Dan Batta, ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi. To sai wannan ya ce barka da zuwa a nan, tambaya ta nan ita ce ina son na zama mafarauci, ya ya kamata na bi? Na gode, sako daga Idris Gwammaja. Yana son ya zama mafarauci, ya kamata yi?
To amsa ko? To kana so ka zama mafarauci, yanzu dai ka gan mu a program, live program, ka gan mu a talabishin Rahama Television and Radio kuma, ko ba haka ba?
Haka yake.
Kuma kana ji muna ta ba da bayanai na abubuwa yanda farauta suke. Idan kuma ka saurari hira ta ta farko, ka ji da yanda ni na samu kaina. To tun da kana da sha'awar farauta, ba za ka rasa wani ƙauye naku ko wanda kake zuwa ba, ko ba za ka rasa mafarauta ba tsakanin masu harbi da masu karnuka. To idan ka duba irin wayannan mutanen wanda ka ga hankalinka ya kwanta da shi yana harkar, to shi za ka samu ka kai cappa da nuna sha'awarka. Wata ran zai je ko da yawo ne na dare, ka ɗan bi shi kana koya yau da gobe, yau da gobe. To wata ran za a yi sharani, to sai ka bi shi maganin zaman gida, ka sha kanya, ka sha rana, ka tako kaya, ka kuma sha yunwa. Saboda haka yau da gobe, yau da gobe, kamar atisaye kake yi, za ka buge.
Duk wanda yana farauta to daga nan ya fara.
Ya fara.
To ka sha kanya, ka sha rana, ka sha kishi, ka kuma sha wuya, jikinka ya gaya ma, ka zo ka ruwan zafi ka kwanta kai bacci. To yau da gobe, yau da gobe, za fara baka dan magani na jini wanda jikinka zai ringa warwarewa.
Warwarewa.
Kana zama jiki, kana zama jiki, wata ran za a farauta ta nesa sai ya ce a yaron nan ya saba, sai a dan baka riƙon jaka kuma ka zo kuna shafawa, wata ran sai ka ga kai ma ka zama mai dawa yau da gobe. To ga hanya an baka mai sauƙi, iyaka ka kiyaye da wanda za ka bi, ka tabbatar da natsuwarsa da hankalinsa kuma da biyayyarsa ga iyaye, don kakkabi mai sanadi mai bakin iyaye wanda iyayensa ba sa tsaye da shi ya tsaya, ko malamansa ba su gaya mai ya ji ba, ko wani abu ta wanka wannan ka ba haɗari.
To ga wata tambaya, ban sani ba ko za ta amsu.
To, bismillah.
Wai ce tambaya ta ne ita ce ake haɗa maganin ƙarfe?
Yadda ake haɗa maganin ƙarfe ai ilimi ne, ko ba haka ba?
Ƙwarai da gaske.
Yadda ake haɗa maganin ƙarfe ilimi ne, sai ka zo makaranta sai ka gane yadda ake haɗa maganin ƙarfe, tunda shi maganin ƙarfen nan kala-kala ne, da ibarsa da haɗa shi salo-salo ne, kowa da irin salansa. Akwai na iba na hakukuwa, akwai na kauci, akwai na bugu da dutse. Wani ma da ake cewa ba a iban maganin ƙarfe da ƙarfe, wani da gata, wani wanda da magirbi zai je ebo nasa kuma ya baka yi ma magani. Wani kuma da rubutu za a yi a hada da itace, wani kuma rubutu ne zalla sai a sha. Duk maganin ƙarfe ne, duk addu'a ce, neman yadda ake a gurin Allah. In Allah ya yarda kuma sai ka ga magani ya yi.
Yayi. To na ganin bara mu buɗe layukan wayan mu. Mun karanta sakonnin ku, insha Allah za mu ɗau wayan ku musamman a 'yan lokutan da suka rage mana, mu ji irin gudunmawar da za ku bayar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da muke magana?
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Salam.
Ba ta
Ina yawa babban bako barka da dare. Allah ya taimaka, Allah ya tsare su.
Amin.
Amin.
Kina da tambaya ne?
Eh, kawai fatan alkhairi ne, Allah ya taimaka, Allah ya tsare su daga dukkan abin ki.
To amin. Da muke magana kuma da ina?
Tsare mu da Keke ma.
Daga ɗan Ladi Nasiru Sauran Salisu Abubakar.
To sau da Salisu Abubakar daga Ɗan Ladi Nasiru nan jihar Kano, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To da muke magana?
Garba ne daga Jos.
Garba daga Jos.
Eh,
Alhamdulillah, Malam Garba.
Ubangiji Allah ya sa wannan program na ku albarka.
Allahumma amin.
Ubangiji Allah ya tsare mana ku, ya tsare mana dukkan wani duk wani masifa da ɗauki, Allah ya sa albarka.
Allahumma amin, amin, mun ji daɗin wannan addu'a.
Allah ya sa albarka.
Amin, amin, Malam Garba daga Jos.
Ubangiji Allah ya sa albarka, to sai wani lokaci.
To mun gode, Allah ya bar zumunci, mun ji daɗi da aka kira aka mana wannan addu'a. Assalamu alaikum. To da muke magana? Wa alaikum salam.
Ina kallon Rahama ne, na ga lambar ku yanzu ne nake bugawa.
To gashi kuma kai tsaye ka shigo, ana jin ka duk duniya. Da muke magana?
Ana magana da Alhaji Ali Ibrahim ne daga Wukari, jihar Taraba.
Alhaji Ali Ibrahim daga Wukari, jihar Taraba.
Nesa, nesa.
To barka da shigowa, ya Taraba?
Taraba lafiya na.
To masha Allah, ana da tambaya?
Eh to, illa ina tabba ina kai gaisuwa ne ga mai gida, kuma da fatan Allah ya sa a gama lafiya.
To amin, amin, ana tabba.
Mun gode.
To amin dan amin, amin, mun gode sosai dan matan Taraba. Assalamu alaikum. To da muke magana?
Muna magana da Kabiru Muhammad Rijiyar Lemo.
Kabiru Muhammad Rijiyar Lemo.
Wallahi ina babban bako barka, ana fatan alheri.
To Malam Kabiru Muhammad da Rijiyar Lemo.
Muna fata Mai da shi gida lafiya.
So To mun gode da fatan alkhairin, mun gode sosai ko Allah ya bar zumunci.
Kuma za mu fatan alheri.
Kabiru Muhammad da Karijiyar Lemu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Kuna magana daga Fatima daga Jos.
Fatima daga Jos. To Fatima, me gudun moki?
Eh.
To kina da tambaya ne?
A'a, ina muku fatan alheri, Allah ya tsare ya ba da sa'a.
Amin, Fatima daga Jos. To Alaska, ka ji mutanen Taraba, mutanen Jos. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Yawa, kuna magana da Abdullahi ne daga birnin Ingila.
Abdullahi daga Ingila.
Eh.
To masha Allah, ya Ingila?
Yawa, ina wa babban bako fatan alkhairi.
To muna godiya.
Ina da tambaya guda ɗaya da Allah.
To bismillah.
Wai shin magana kura da ake cewa wasu tana yin gizo?
Eh.
Gaskiya ne ko kuma dai faɗa mutane ne don mun daɗe muna jin wurin tun muna yara?
Ok, to bara zai bada amsa Mala Abdullahi daga Ingila.
Na gode, an saka.
To muna godiya, kaji har daga Ingila, birnin London. Ana kallon mu. Mala Abdullahi na tambaya wai da gaske ne kura tana gizo? To suna yara suke jin labari.
Gaskiya ne.
Eh.
Shi duk abin da zai tayar ma da hankali, kasan saƙo ne yake zuwa ƙwaƙwalwa.
Kwakwalwa.
Da zarar kaga tashin hankali ka firgita, to saƙo idan ya je ƙwaƙwalwa ka, komai ma zai iya faruwa.
Faruwa.
Kuma gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba, kura tana yin gizo. Idan ka baro ta a daji ko ta firnace ka taima wani gizagizai ka ji tsoro, hankalinka ba zai tashi ba ka zo ɗau da gari. Idan kuma ta firgita ka, za ta sha fanya ta ɗau wani guri kamar ta manta da kai. In ka sa a ƙofar gari za ta turmushe ka. Ka roƙi Allah ya sa ba yunwa take ji ba.
Sai ku rabu lafiya.
Eh, sai ta hallaka ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tsaro da gaske. Amma a garke mace ma tana korarta, ta ɗau akuya mace da itacen kara na dawa ko itace ko gora ko ta ɓallo darni, mace ta kore ta in ta saba da zaman daji, har ta yadda akuyar da ta goya ta gudu. Kaji ana duka kadara, kura ba ta son duka kura. In dai ka daki kura a daidai ta zabura, ba za ta dawo ba wallahi. To amma tashin hankalin da mutum yake shiga shi yake jawowa hakura ta yi mai wani abu na cutarwa. Saboda haka don mafarauci shi kuma da kake gani ya wuce wannan. Akwai farautun da za mu je in mun yi dare irin gefen Zainabun nan a wasu shekaru na can baya, kana iya gano ta tana tafiya, tana wancan hannun kuna hannun kuna harin gida, ita kuma dab da duhun magariba ta to neman garkar da za ta fasa ta ɗau dabba. Tana farautar ta, kai ma kana farauta.
To gashi mun ɗauko lokaci.
Inda mun sha ganin ta.
Eh, lokaci ya ƙure, sai dai idan Allah ya kai mu a sati mai zuwa sai mu ɗora.
Amma don gizo da kwari tana yi, gaskiya ne ba.
Akwai abokin sana'ar ku ma abocin wannan shiri musamman, wanda shi ma mun jima muna tattauna da shi a wannan shiri, wato Sama'ila Bauchi Magayakin Baka. Akwai ɗaurin auren 'ya'yansa Najat Ismail Dahiru Magayaki da kuma Aliyu Ilyasu Abubakar Muhammad Dan Alaji. Za a ɗaura auren ne ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 a Gandun Albasa, masallacin Kwargiji. Wannan gayyata ce daga Ismaila Bauchi Magayakin Baka, Magayakin Magani, kuma akwai wasa a ranar da za a yi musamman. To a madadin wannan shiri muna fatan alkhairi da fatan Allah ya sanya alkhairi. A masu kallon mu, a madadin Alhaji Usman Ma'azu Abdullahi ya kasa yadda aka fi sani da Alaska, da dukkanin 'yan rakiyarsa da dukkanin wanda ya sa hannu wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci wannan shirin nake muku fatan alkhairi. Ku biyo mu sati mai zuwa da yadda Allah inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin.
yan Kallon rakiya ko ta amfarta.
Saboda ta ba.
Rake.